To ga dalilin da yasa wasu mutane suke ganin da cewa ba a yi adalci ba a wannan shari'ar na tattaro muku. Na farko, ta ya za a ce aka gama zaɓe, aka lissafa ƙuri'u a gaban wakilin APC, aka lissafa ƙuri'u a gaban wakilin NNPP, aka je INEC aka lissafa a gaban kowa, ba a gano da cewa ƙuri'a 165,000 ba babu stamp a kansu ba, babu signature, sai daga baya? Masu ra'ayin farko suka ce ya aka yi tun lokacin zaɓen ba a gano ƙuri'a 165,000 ba ma 10,000 ba sai bayan zaɓe? Masu ra'ayin nan na farko suka ce in dai har matsalar daga INEC take, to a lissafa ƙuri'un Gawuna za a ga wanda babu stamp a cikin su shi ma. To ba ta yiwuwa daga baya aka zo aka cire ƙuri'un gaskiya aka saka Abba Gida Gida waɗannan gurɓatattun ƙuri'u, ko kuma waɗanda suka aikin zaɓen gaba ɗaya a Kano ba su da wayo, domin a ce ƙuri'a 65,000 ba su gano ba sai daga baya, akwai dai matsala a wani wajen. Dalili na biyu, shi kanshi zaman kotun online aka yi shi. Sannan kuma bugu da ƙari sai aka samu rikici tsakanin 'yan jaridu da kuma jami'an tsaro, domin sun ce mutane 50 aka yadda su shiga wajen. Sai kuma dalili na gaba, kamar da kowa ya sani, hukuncin da kotu ta yanke ya saba wa dokar INEC. Kuma ita kanta INEC independent body ne, ma'ana hukuma ce mai cin gashin kanta. Kuma ƙarya ne a ce su alƙalan kotun ba su san da dokar INEC ba. Suna sane suka take ta. Shin hakan yana nufin da cewa INEC za su karya dokokinsu ne su bi hukuncin kotu, ko kuwa ya za a yi? Well, a ƙarshen Nasiru Yusuf Gawuna ya ce wallahi ba shi da wata fargaba. Shi ma aka Abba Gida Gida ya ce ba abin da ke kashe masa gwiwa. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Amma kuma mu ajiye tunanin mutane da ra'ayinsu, mu yi amfani da hankalinmu. Shin kuna ganin da cewa za ta iya yiwuwa gaske ne waɗannan ƙuri'un 165,000 da su aka lissafa lokacin zaɓe, ko kuwa? Sai kuma tambaya ta biyu, dan na ga shine abin da ke yawo a Kano. Wasu mutane suna ganin da cewa ai Baba Ganduje shine mai faɗa a ji a Kano. Wasu kuma suna ganin da cewa Injira Rabiu Kwankwaso shine mai faɗa a ji a Kano. Yanzu kowa zai gani da idan sam haɗe a comment section.